Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin littafin Kundin Ƙaddarata. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Muktar ke cewa Sumayya ta zo ta taya shi wani aiki bayan ya ciro muƙulli daga aljihunsa. Za mu ɗora daga nan. Wane irin aiki kuma daga dawowar taka? Ta faɗa tana duban fuskarsa da muƙullin da ke hannunsa. Giransa ya ɗage mata yana faɗin, mu je mana, idan muka je ai kya gani, ya faɗa yana nufar kicin ɗin. Bata sake cewa komai ba ta bi bayansa. Kayan abincin da ke jibge gefe ɗaya na kicin ɗin ya nufa ya fara ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya ya zuba cikin loka ɗin Sumayya. Sai ɗaya ya gama kwashe su tsaf tana gefe tana kallon shi ya buɗe kwaɗon yana shirin. Me kenan? Sumayya ta tambaya. Waiwayowa yayi yana duban ta. A nan nake son kayan abinci na su zauna. Zan baki ɗan mukulli ɗaya, kada ki soma bawa Fa'iza mukulli na sai ranar girkinta. Amma ya Muktar, gani nake wannan ba shine daidai ba. Ka raba ka bawa kowa nasa yafi maslaha. Idan ya so haka nake da buƙata, ya faɗa yana mai katse ta ba tare da ya barta ta gama faɗar abin da ta yi niyya ba. Bata sake cewa komai ba har ya gama rufewa ya cire mukullin guda ɗaya ya miƙa mata ya zuba sauran cikin aljihunsa. Tana gaban madubi bayan sallar magariba, gab da isha'i tana shafa mai, kasancewa yau bata samu tayi wanka da wuri ba, saboda tun da Fa'iza ta fahimci wanka za ta shiga ta shigewar ta ban ɗakin. Bata fito ba sai da aka kammala sallar magariba sannan ta bata guri. Wayarta da ke kusa da ita tana haske alamar kira na shigowa, ta miƙa hannunta ta ɗauka, ganin sunan Muktar, ki zo ɗaki ki same ni, ta ji ya ce, to, ta amsa masa sannan a gaggauce ta kammala kwalliyar tata. Ta shirya cikin doguwar rigar atamfa fitted gown mai dogon hannu, ta feshe jikinta da turare bayan ta yi ɗaurinta wanda ta kafa shi gaban goshi. A ɗaki ta tadda su yana kan kujera yana rubuce-rubuce, ita kuma na gefen gado zaune. Ta musu sallama Muktar ya amsa, ta samu gefe ta zauna cikin karyar da murya ta ce, sannu da aiki yallaɓai. Tilas salon da ta masa maganar da shi ya sanya shi ɗaga kai ya dube ta. A nan ya ci karo da kwalliyar ta wadda ta burge shi. Masha Allah, yauwa mai sumi. Wani mugun tsaki suka ji an ja, dukkansu suka dube ta. Muktar ya ce, kina da matsala ne? Idanunta na kan Sumayya tana kafa mata harara, wanda hakan bai sanya Sumayya ita ma kafe ta da ido ba. Duk da cewa ba hararar ita take aika mata fa, na fuskanci fa wasa-wasa ana neman raina ni da take min haƙƙina cikin gidan nan. Idan ban da haka ya za a yi mace ba girkinta ba, ba komai ba za ka wani ɗaga waya ka kira ta. Tun yanzu ma ina cikin kwanakin amarci na kenan. To wallahi sam ba zan lamunta ba. Idan haka ya ci gaba wallahi zan kai gaba inda za a ƙwatar min haƙƙina iye. Ta ƙare maganar ina idanunta na kan Muktar. Inda kin san yadda kike da rashin matsayi a zuciyar wanda kike mawa, da baki aikata hakan ba ma. Wallahi, Sumayya ta faɗa cikin zuciyarta, amma a sarari sai ta saki wata siririyar dariya tana rausayar da kanta tare da janye ƙwayar idanunta daga kan Fa'iza, wanda hakan ya sake kular da ita. Sai dai kan ta kai ga cewa wani abu Muktar ya tari numfashinta. Ba wannan shirmen ne ya sanya na tara ku ba, na tara ku ne saboda almubazzarancin da na lura an fara min da abincin da nake nemowa da gumina, wanda duk cikin ku kowacce na lura hakan za ta taka mata birki ne. Dalili ko shine duk wani almubazzaranci ɗan uwan shaiɗan ne. Saboda haka ba zan yarda a dinga shaiɗanci da abin da nake nemowa da gumina ba, kuma na siyo da halalina. Ni ban ɓarawon gwamnati ba ne, bare a ce ban san ciwon kuɗi ko zafin nema ba. Ni ɗan kasuwa ne da ke nema cikin inuwa da rana, sanyi da zafi. Hakan ne yasa na yanke hukunci na adana kayan abinci na ta yadda ya dace. Ya ɗan sarara yana mai da numfashi yayin da Fa'iza wadda ta cika taifam take jira ta ji ƙarshen zancen. Don gaba ɗaya ta sarrafa maganganun nashi, ta auna su a mizani, ta ɗora su kacokam a kanta. Na siyi muƙulli na ƙulle su suna kantar Sumayya. Haka nan muƙullin na gurinta. Duk wadda ke da girki ta karɓa ta buɗe ta ɗebi gwargwadon abin da za ya wadaci kowa ya ci ba tare da ɓarna ko almubazzaranci ba. Yana dire zancen Fa'iza ta miƙe ta ɗebe su, kana ta ja ƙwafa ta fice fu.
Kamar wadda guguwa ke binta. Sumayya ta bi ta kallo, yayin da shi kuma ya share ta tamkar bai ga abin da ta yi ɗin ba. Ya dinga jan Sumayyansa tasa da hira. Ƙarshe ma ya janyo ta jikinsa yana faɗin ya yi missing ɗinta. Sai da ta masa wayo sannan ta samu ta gudu ɗakinta, bata sanya so kwashe da Fa'izan ba. Washe gari sun kammala breakfast yadda suka saba yi tare ba tare Fa'izan ba. Ta rako shi tsakar gida kenan aka turo ƙofar gidan tare da kwaɗa sallama aka shigo. Sai da gaban Sumayya wani mummunar faɗuwa. Yaya Yohanasu ce ta ƙaraso tsakar gidan tana bin su da kallo ɗaya ɗaya bayan ɗaya. "Sannu da zuwa," Sumayya ta ambata cikin gayyato dakiya da juriya. "Sannu da zuwa, yaya," Muktar ya ambata yana shirin juyawa zuwa falon Sumayya. "Dakata, ba shiga zan yi ba," ta faɗa tana ɗaga masa hannu alamar dakatawa. Sai ya tsaya ɗin ya waiwayo yana duban ta. "Ina Fa'izan? Na ku ɗaya a tsakar gida kuna ta waje kuma warkajamunku," ta faɗa tana yamutsa fuska. Kafin ɗaya daga cikinsu ya bata amsa an buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito. Fashewa da kuka ta yi da sauri ta taho gun yaya Yohanasu ta faɗa kafaɗarta tana faɗin, "Wallahi yaya na gaji, na gaji zaman gidan nan. Cikin kwanaki 3 kawai amma baki ga irin wulaƙancin da na fuskanta ba. Ƙwara kawai a yi ta ta ƙare don ni na gaji. Tunda na zo ban samu kwanciyar hankali ba. Matarsa ta gama da shi sai abin da ta ce. A haka kuma kuke son na zauna da shi na haifa muku 'ya'ya? Har yau fa ban san shi a ɗa namiji ba. A ran aka kawo ni kwana nai muna artabu da shi akan hakan." Kafaɗarta yaya Yohanasun ke bugawa cikin murya mai nuna iso ga wanda ake da iko da shi take faɗin, "Yi shiru Fa'iza, kwantar da hankalinki. Ai tun da na zo zance ya ƙare. Ko da baƙar jaɓa take asiri wallahi sai na karya shi. Kai Muntari mu je, ke ma kuma shegiya munafuka mu je," ta faɗa tana dosar ɗakin Fa'izan janye da hannunta. Sai da ta yi gab da shiga ta waiwayo ta dubi Muktar wanda ke tsaye idanu jajur saboda ɓacin rai. Sai ta gama san bai ɗaura aniyar binta ba, bare Sumayya da ta ja gefe ɗaya. Ta riga ta ƙurji in dai a ɗakin Fa'izan za a yi shari'a sai dai yaya Yohanasun ta ce mata ta yi mata rashin kunya, amma babu inda za ta je. "Baka ji abin da na ce ba ne? Cewa ne ka biyo ni." Kai ya shiga girgizawa cike da ɓacin rai. "In dai ni nake auren Sumayya da Fa'iza, to a ɗakina nake buƙatar ki faɗi duk abin da kika zo yin shari'ar a kansa," ya faɗa yana juyawa zuwa ɗakinsa bayan ya samu ƙulli ya buɗe. Basu ce komai ba ta ja hannun Fa'izan suka canza akalar zuwa ɗakin Muktar. Sumayya ta rufa musu baya. Kuka take har da na ƙarya da munafurci. Da ƙyar yaya Hanasun ta shawo kanta, yayin da Sumayya da Muktar ke gefe sun zuba wa sarauta Allah ido. Sumayya na kallon sabon shafin munafurci da duni da kishi ke ɗauke da shi. Sabon darasi kuma sabon karatu bata taɓa da shi ba a duniyar aure sai yau, yayin da ran Muktar ke tafasa. Wannan har macen aure ce? Matar da cikin kwanaki 3 rak ta fara birkita duniyarsa da zaman lafiyarsa gaba ɗaya. Cikin kwanaki 3 rak har an fara zuwa musu sasanci da shari'a, abin da iyakacin zamansa da Sumayya ba a taɓa samu ba cikin tarihin rayuwar aurensu. Sai da ta kammala shawo kan nata sannan ta ce ta zayyane mata abin da aka yi mata. Nan ta baje shafin ƙarya da gaskiya ta gwamutsa ta mata ado yadda take tsara laifukan da take ikirarin an yi mata. Kai ka rantse cewa shekara suka yi a tare. "To yanzu me kike so a yi, Fa'iza?" Yaya Hanasu ta tambaye ta. "To ni dai yaya gaskiya babban abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine abin da aka kawo ni na yi a gidan nan na zube 'ya'yan Muktar bai fa ɗauko turbarsa ba, don har yau ban san shi a ɗa namiji ba wallahi," ta faɗa kanta tsaye ba tare da kunya ba. Ita kanta yaya sun ta mata nauyi har ta ɗan yi shiru tana nazarin ta yadda za ta yi wa Muktar magana kan hakan, amma dole ta fidda kunya. Idan ba haka ba wankin hula ya kai su dare. Muktar shi kaɗai ne ɗa namiji a cikinsu, saboda haka dole a kawo ƙarshen wannan tafiya. Nan ta rufe ido ta dinga yayyafa masa bala'i. Ƙasa yayi da kansa cike da baƙin ciki da ƙunar rai har ta kammala faɗanta. "Kai Muntari, ashe kai ba adalin ɗa namiji ba ne? To wallahi a daren yau ɗin nan nake so a kawo ƙarshen komai. Kada ka sake ka gama wankin nan ba tare da komai ya afku ba. Kuma kada ka kuma bari ta kawo min ƙararka kan hakan," ta faɗa tana kaɗa yatsu. Kai ya ɗago ya watsa wa Fa'izan wani matsiyacin kallo, sannan ya kalli yaya Hanasu. "Insha Allahu," ya faɗa a sanyaye. Sumayya da ke gefe kunya duk ta bi ta ta cika ta, ga wanda takaici ya cika mata zuciya. Sake juyawa ce ta kalle ta, "Sai kuma me?" "Yauwa, yayi zancen ba wacce mukullin ma'ajiyar abinci. Sam ni wallahi ban yarda da ba, a raba wa kowa nashi kawai." Sai ta sake juyowa ga Muntarin. "To kai kaji sai." Cikin fushi da bai san ya taso masa ba har ya katse yayi Yohanasun ba ya ce, Wannan kuma bata isa ba, ta yi kaɗan. Iskancin naki ya na ga ya fara samun gindin zama. Wace iriyar shari'a ce hakan yaya kike? Ita ɗaya ke da abin faɗa, ita ɗaya ke da bakin magana, to wallahi ni ba sauna ba ne da zan nemo abin da zafin gumi na a wulaƙanta shi ba. Za ta iya zama idan ta ga za ta iya zama, kuma ba za ta iya ba ta kama gabanta. Sai dai ta san halin Muntarin, akwai sanin ya kamata, kawaici da ɗauke kai, amma fa idan aka taɓo shi ba shi da daɗi. Ta san cewar har yau bai san Fa'izan bai san auren gudun kada a je garin neman gira a rasa ido. Duk idanuwa ya sanya ita ma hayayyako masa cikin salo irin na naɗe tabarmar kunya da hauka. Oh ni ya inda mu ta haifa wa wata, ni kuma na raina mata. Yanzu Muntari har kayi riƙar da zaka dinga hayyaƙe min ƙwarai. Wannan abu yayi kyau, ko da yake baka da laifi, wannan baƙar jarabar da Allah ya jarabce mu da ita ne. Dama an ce idan baka yi wasa ba, abin da baka tausayi wata rana shi zai koma baka tsoro. Ita ba amfana ake da ita ba ma baki ɗaya, sai ita take amfana da mutane. Haka ta dinga zazzaga abun. Abin da ya sake ɓata mai rai ganin yadda Sumayyan ta yi burus a maimakon a baya da idan tana irin hakan take zagewa ta yi a bata haƙuri, wani lokacin har da kukanta. Ƙarshe ta kama hannun Fa'izan ta ce tashi su je ɗakinta, tana son ganin ta kafin ta wuce. Fa'izan ta kalle ta, yanzu na haƙura kenan. Fa'iza, waccar da kike gani sai dai mu haɗu mu yi ta taya Muntari da addu'a, dan idan na yi rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Ba cikin hayyacinsa yake ba. Ke ɗin ma ina ga rabo ne ya ratsa shi yasa kika shigo. Ta ƙarasa maganar suna ficewa da Fa'izan tana ƙunƙuni, wanda hakan ya sake ɓata ran Muktar. Ji yake tamkar ya shaƙe ta ko zai ji sauƙin ɓacin ran da ke cikin zuciyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Muna godiya.